Akan makallau, yau ma dai daga dandalin TikTok ga tambayoyi. Muna ta ji ana batun zakar fidda kai, wai mece ce wannan zakka ta fidda kai?
Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu nabiyil karim. Zakar fidda kai manzo Allah ne ya wajabta ta saboda kada talakawa ranar sallah su zama ba su da abin da za su ci, kuma ba za su yi annashuwa kamar yadda kowa ya ba. Da haka annabi ya wajabta a yi zakar fidda kai saboda kowane talaka ya zama cikin wadata a ranar sallah.
Na'am, suwa da wa ya kamata su fitar da ita wannan zakka?
Duk wani musulmi wajibi ne fidda zakar fidda kai, hatta yaro da yake goye wajibi mahaifinsa ya fitar masa.
To ya ake yin ta?
Shine kowane mutum zai bayar da zakar kwano ɗaya na shinkafa ko na dawa ko na gero ko na wani abu ko na masara, ko kuma jaka guda ta kuskus ko jaka guda ta taliya ko ta makaroni ko ta wani abu.
Iya kayan abinci ne ake yin zakka ko ana iya yi da kuɗi?
Za a iya yin zakka da kuɗi, za a iya da kayan abinci.
Yanzu a kiyasi kamar a kuɗi ana iya cewa mutum yana iya yi da nawa tunda?
Ya danganta da mai kuɗi da talaka da mai matsakaicin wadata.
Na'am, wani ma'auni ne ake aunawa?
Ma'aunin shine cewar idan mutum yana da wadata, to kaga ba zai ba da dawa ba, ba zai ba da gero ba, ba zai ba da masara ba, domin ba wanda yake cin ɗayan waɗannan ranar sallah, sai dai ba da shinkafa kuma ya haɗa da kuɗin cefane. Idan ko talaka ne sai ba da gero ko dawa ko masara ko wani abu, domin Allah cewa ya liyun fik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Zaka kowane mutum in harkar dukiya ta zo, gwargwadon wadatarsa ake so ya bayar, ba wai yanda ransa yake so ba.
To misali mutum zai iya ƙara adadi fiye da in aka ce misali kwano ɗaya.
In da da hali kamata masu kuɗi su ba da buhu ɗaiɗai kuma su haɗa da kuɗin cefane, domin ranar sallah ba wanda yake cin dawa, ba wanda yake cin gero, ba wanda yake cin masara. Kowa gani ran sallah tuwon shinkafa yake ci da wani abu mai daɗi da kaza da nama da naman rago, naman sa da shauransu. Da haka kamata ya yi duk mawadaci ya dinga haɗa da kuɗin cefane. Kamar yadda aka ce Rano yana ba wa mutanen Rano da abin Kibiya da Bunkure da shauransu 50,000 50,000 gana jibi sallah. To ga wannan ya zakar da kai mai kyau.
To misali wa ya kamata a baiwa ita wannan zakka?
Za a ba talaka wanda yake ba shi da wadatar da zai iya jin daɗin rayuwa ranar sallah. Duk wani talaka shi za a ba zakka.
Akwai matakin da ake bi wajen fidda talakan, misali na kusa ko kuma na nesa ko kawai abu ne?
Ya danganta, daman kullum alheri an fi so ka ba wa ɗan uwanka na uwa da uba, maƙocinka, abokinka, amininka, wanda kuka tashi tare, su ya kamata ka fara fifita, sannan kuma kowa ma ka bashi. Muhimmi ka ba talaka, amma in an zo zaɓe ga waɗanda ya kamata a fifita.
Daga wani lokaci ake fara ita wannan fitar da zakka kuma zuwa yaushe ake gamawa?
Za a fara zakar da kai tun daga 20 ga wata na Ramadan har zuwa ana gobe sallah, har zuwa ran sallah da safe kafin a yi sallar idi. Amma duk wanda bai yi ba har sai da aka je idi aka dato ya bai zakar da kai bai yi sadaka.
To wanda misali bai yi ba, akwai wani hukunci da zai yi ko na ramako?
Wanda bai zakar da kai ba, azumin shi na arataye, laifukansa da kurakuransa da ya azumi da shirin suna nan da azumin da kuma na arataye, ba za a ba shi ladan azuminsa ba sai ya yi zakar da kai.
Kamar samari ko in ce waɗanda suke zaune su kaɗai ba a gaban iyayensu ba, zakka tana kan wa?
Tana kan iyayensu, idan kuma suna da kuɗi tana kansu.
Malam, muna godiya.
Ni ma na gode.